Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Hanifa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Queen Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda a iya sanin securities ɗin sun san an ce ta jima da rasuwa, sai gashi yau sun ganta da ƙafafuwanta. Babban abin da ya fi razana su shine yanayinta ya canza ga baki ɗaya. Gashin kanta duk ya damfare kamar dada, sannan wasu jajayen kaya ne a jikinta. Fatar jikinta kuwa duk ya tattare ya jeme. Securities suka riƙo ta suka zaunar da ita. Da farko ihu ta soma musu, sai can ta soma faɗi, "Ina Tanim? Ku kai ni wajensa, na roƙe ku." A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. A hankali komai yake dawo mum ɗin Latifa sanda suke tafi cikin mota. Kuka take kamar ranta zai fita, don a gabanta Tanimu ya kashe ɗiyarsu. Direban mota gudu kawai yake yi, yake shararawa, don akwai tazara sosai tsakanin gidan da zuwa kotu. Barista Barnabas ya ci gaba da faɗin, "Ya mai shari'a, da waɗannan hujjoji da suka gabata a gaban kotu, nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta yanke wa Kaftin AA irin hukuncin da ya dace da shi. Na gode, ya mai shari'a." Daga haka ya koma ya zauna. Admiral kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha don murna. Alƙali ya sunkuya ya yi rubutu kafin ya ɗaga ko ya soma faɗin. Bisa ga hujjoji da suka gabata a gaban kotu, da rashin takamaimai hujja wacce zai gabatar, Kaftin AA ba shi ya aikata laifin ba. Sannan a ranar 21 ga watan Januwari, Kaftin AA ya amsa laifinsa cewa shi da kanshi ya kashe marigayiya Latifa. Sannan an samu gawarta a cikin gidan Kaftin Abubakar. Don haka, wannan kotu mai alfarma ta yanke wa Kaftin AA hukuncin ɗaurin rai da rai ta hanyar rataya, kamar yadda ya zo a kundin tsarin mulki 1999. Admiral bai san sanda ya shiga sarawa Barista Barnabas ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Samir cire malafar kansa na lauyoyi kawai yayi. Sadi da Sumi rungume juna suka yi suna kuka. Alƙali na shirin miƙewa kawai sai ji suka yi an buɗe ƙofar kotu. Jikin Admiral ya ɗauki karkarwa, har su Dad ɗin Aisar da duk wanda ya san mom ɗin Latifa. Jiki na ɓari Admiral ya isa gabanta yana faɗin, "Ke, waye ce ki fito? Waye da ke wannan duniyar?" Ai fa kallo ya koma kansu. Mom ɗin Latifa ta ce, "Allah mahalicci na mahaliccinka, wanda ya haramta zalunci, shi ya dawo da ni wannan rayuwa. Allah ba zai barka ka ci gaba da aikata zalunci ba. Yau ƙarshen zaluncinka ya zo." Ta shiga nuna sa da yatsa tana faɗin, "Ka cuce ni Tanimu, ka kashe ‘yarka ta cikinka a gabana, ka mallaka ni wa bokanka." Malika, me kike cewa? Ya mai shari'a, kar ka yarda da wannan matar. Fatalwa ce, ta jima da mutuwa, wallahi fatalwa ce. Alƙali ya buga fenci ya ce, "Silent, kowa ya koma wajen zamansa ya zauna." Haba, nan fa Admiral zufa ta shiga tsatsafo masa, haka ma Dad ɗin Aisar. Admiral yana ƙoƙarin miƙewa, Chief of Defense ya narka masa wata kallo. Kawai a 70 ya koma ya zauna. Da yawan mutane da ke cikin kotun sun razana da ganin mahaifiyar Latifa. Gaba ɗaya siffarta ya canza kamar wata halitta. Mom ɗin Latifa ta ƙaraso gaban Haidar, hawaye na bin kuncinta, ta soma faɗin, "Ko ban sani ba, kai ne Haidar, kai ne mutumin da matarka ta ceto ɗiyata daga halaka na wannan azzalumin mutumin. Matarka ta fito da Latifa daga duhu zuwa haske, sannan kai ne Tanimu ya laƙaba ma sharrin ka kashe ta, saboda tsoron kai ne zaka fasa abubuwan da ya shekaru da shekara da shekaru." Hawaye ne kawai ke bin kumatun Haidar. Ta juyo tana kallon mai shari'a kafin ta ce, "Ya mai shari'a, a yau zan bayyana mummunan aiki na wannan azzalumin bawa." Ta juya tana nuna Admiral da tuni ya soma sakin fitsari a jikinsa kafin ta ce, "Wannan mutumin ya aura ni wa bokansa shekara da shekaru. Bana cewa bana cewa amma kuma ina sane da duk abubuwan da ke faruwa. Wannan mutumin ya mayar da ɗiyarsa Latifa tamkar matarsa, ya lalata mata rayuwa. Wannan mutumin shi ya kashe tsohon kwamandan rundunar sojojin ruwa don ya maye gurbinsa.
Wannan mutumin shine ya kashe min gudar ɗiyata a gabana. Kuka ya kubce mata don ƙarima ƙari. Kotu ta yi tsit, sai sautin kukan mom ɗin Latifa kawai kake ji. Da yawan mutane mamakin irin laifukan Admiral da aka zayyano suke. Anya wannan mutum ne? Lallai wannan shine babban shaiɗan. Alƙali ya ɗago cike da ɗumbin al'ajabi kafin ya furta, "Kotu tana buƙatar Naval Chief of Staff da ya shigo cikin akokin tuhuma." Admiral ya soma ɓari yana faɗi, "Ya mai shari'a, kar ku yarda da wannan matan. Ta jima da mutuwa, fatalwa ce kawai ta fito." Tsawar da aka daka masa ya sa shi yin tsit, jiki a mace ya nufi gefen Haidar. Wata murmushi kawai Haidar ya sakar masa sanda ya tsaya a gefensa. Alƙali ya soma faɗin, "Admiral, ka ji jawabin da iyalinka ta zayyano a kanka. Shin ka yarda ka amsa laifinka ko kuwa?" Admiral kam ganin ta tashin masa yasa duk ya susuce. Bai ankara ba ya hango Dad ɗin Aisar na ƙoƙarin warewa. Da sauri ya nuna sai na faɗin, "Ga ɗayan can zai gudu." Dad ɗin Aisar ya soma faɗin, "Ni kuma me ya haɗa ni da kai? Ni babu hannuna cikin mutuwar ‘yarka. Ni da ka kama min mata ka sa ɗana ba da shaidar ƙarya don kar." Admiral ya soma faɗin, "Ƙarya kake, kai ka kawo wannan shawarar don kan asirinka ya tonu, abubuwan da kai shekara 30 baya, kisan Barista Ridwan Marafa da kai." Ai bai gama rufe baki ba Aisar ya yi wani tsalle ya dunƙule hannunsa, bai tsaya ko ina ba sai fuskar Dad ɗinsa. Ya kai masa wani wawan naushi. Duk tarin mutanen da suka taru suka riƙe Aisar. Ina bai ko saurare su ba, dukan Dad kawai yake yi da iya ƙarfinsa yana faɗi, "You blackmail me, you monster, you monster." Dad ya ɗago kai yana faɗin, "Aisar, kar ka yarda da shi, ƙarya yake maka." Ina Aisar bai gama jin, ina Aisar bai ji bai ji bai gani, dukan Dad ɗinsa kawai yake, ya cakume wuyansa yana faɗin, "I am going to kill you, invisible. Ina ka kai mun mom ɗina? Ina mom ɗina take?" Fuskar Dad duk jini yake yana faɗin, "Tana guest house ɗin shi, tana guest house ɗin Admiral." A 80 Aisar ya fice daga kotun. Dole alƙali ya ba da hutun rabin lokaci abubuwan su daidaita, tare da ba da umarnin a tsare Admiral da Dad ɗin Aisar. Hanifa tana farkawa sunan Yaya Haidar kawai take kira. Mami da Inna suka nufo ta, bata tsaya sauraron su ba don kuwa komai ya dawo mata. Bincike drip ɗin hannunta ta yi, Mami ta fito a guje ta samu doctor da Abba suna magana. Ai suna ganin ta haka suka nufo ta babu shiri. Da ƙyar Mami ta iya furta, "Ta tashi, she is out of control." A 60 suka koma ɗakin gabaki ɗaya. Suka tarar Hanifa sai ƙaƙa sai ƙaramin yaƙi take da Inna, ita fa a bata ta je ta ga mijinta, za su kashe sa. Abba ya riƙe ta sosai yana faɗin, "Calm down Hanifa, ki nutsu na ce. Ba ki da ƙoshin lafiya." "Abba, Yaya Haidar, don Allah, Abba ka kai ni, ni wallahi lafiya ta ƙalau, ku kai ni kafin ni ma na mutu. Don Allah Abba, Abba wallahi ba zan iya tsayuwa a nan ba, ba tare da sanin halin da yake ciki ba. Abba, ku taimaka mun." Abba ya ɗago ya kalli daktar. Girgiza kai dakta ya ce, "Ku kai ta da gaishe ko za ta samu sauƙin raɗaɗin da take ji."
Aisar na fita Chief of Defense ya sa wasu securities suka bi bayansa don taimaka masa suka nufi guest house ɗin Admiral. Captain Paul ne ke tsaron mom ɗin Aisar. Ɗaya daga cikin yaran Admiral da ya ga abun da ya faru a kotu wanda yake tamkar fim, ai tuni ya shiga neman layin Paul. Paul na ɗauka, Iskil ya labarta masa komai ya ce, gwara ya san na yi ta tashi ta faru. A 80 Paul ya katse kiran, ya juyo ya kalli mom ɗin Aisar da suka ɗaure ta, matsowa kusa da ita yana rayawa a ransa. Da ya yi biyu babu, shi ba da samun kuɗi ba, shi ba da shan wahalar banza ba, ai gara ya huta da matan nan. Matsowa yayi ya shiga shafa fuskarta, mom ta tsafta masa yawu cike da tsana. Kifa mata mari yayi ya shiga cire kayan jikinsa. Da jajayen idanuwansa Paul ke kallon ta kafin ya ce, "Za ki yaba wa aya zaƙinki, za ki san wa kika fesa wa yawu."
Mom na kuka take faɗin, "Allah shi zai fitar da ni daga sharrinka, shi zai ƙwace ni a hannunka." Paul ya fisge ɗan kwalinta, kokawa suka shiga yi da mom, yana ƙoƙarin jan rigarta, kawai sai je an daki ƙofar suka yi, kan ubancan. Wani kukan kura Aisar yayi ya haye kan Paul, dukan filin yaƙi kawai yake yi wa Paul. Mom me za ta yi banda murna? Ta ɗauki mayafinta ta rufa, har lokacin Aisar baya ji baya gani. Dukan Paul yake yi kawai, kamar an aiko sa. Security suka ƙaraso suna faɗin, "Let us handle over, Captain." Suna jan Aisar, Aisar bai fasa dukan ba, yana faɗin, "Let me kill this animal, let me finish him, he is not getting away with this." Haka Paul ya koma tamkar baya numfashi. Aisar ya masa lilis.
Ɗagowa yana kallon mom ɗinsa, rungume juna suka yi suna kuka mai tsuma zuciya. Nan securities suka tasa ƙeyar Paul aka wuce da shi. Bayan an dawo daga hutun rabin lokaci, nan alkali ya wanke Haidar tsaf daga zargin da ake masa. Sadi da Sumi rungume juna suka yi don murna. Samir na murmushi yake girgiza musu kai alamun no more, no more kuka. Haidar tsakiyar ƙannensa ya je ya rungume su baki ɗaya. Admiral da Dad ɗin Aisar kuwa sai wiki-wiki da idanu suke yi. Kotu ta yanke wa Dad ɗin Aisar life in prison tare da horo mai tsanani bisa laifin samun hannunsu dumu-dumu cikin kisan Barista Ridwan Marafa. Hannu Dad ya ɗora a kan lokacin da ya ji sentence ɗinsa. Ya juyo yana duban aminin nasa yana faɗin, "Ka cuce ni Tanimu, ka cuce ni." Alƙali ya buga benci ya ce, "Silent," sannan ya ci gaba da faɗin, "Admiral Tanim Razak, an kama ka da laifuka kamar haka. Na farko, kisan tsohon hafsin rundunar sojojin ruwa tare da iyalansa. Na biyu, tauye rayuwar matarka da ɗiyarka ta hanyar humiliating ɗinsu. Na uku, kisan ɗiyarka Latifa tare da ɗorawa Kaftan Aliyu Abubakar sharri. Waɗannan su ne laifukanka, kamar yadda take a kundin tsarin mulkin ƙasa. A matsayinka na soja, hukuncinka ya sha bamban da civilian. Kotu ta yanke maka hukuncin ɗaurin rai da rai ta hanyar rataya. Those are your sentences." Daga haka, alƙali ya miƙe, kotu ta amsa da kotu. Jama'a suka soma tururuwar fita. Nan da nan aka kaɗa ƙeyar Admiral da Dad ɗin Aisar. Ana ƙoƙarin fiffitowa, Chief of Defense ya ƙaraso gaban Haidar. Da sauri Haidar ya sara masa. Kankace me, kankace me, shi ma ya sara wa Haidar. Ya miƙa masa hannu suka yi musabaha, sannan ya ce, "Captain AA, you did a great job. I salute to you, Navy. Samun irin ku a cikin sojoji alheri ne. Keep it on, keep on with it. Zan bar Lagos jibi, so kafin na tafi ina so akwai meeting da za mu yi." Haidar ya kuma sara masa kafin ya ce, "Thank you very much, sir. The pleasure is mine, Captain." Daga haka Chief of Defense ya wuce, securities ɗinsa suka bi bayansa. Chief of Staff ya sa aka ɗauki mom ɗin Latifa aka kai ta asibiti aka bata kulawa. Daga nan sai su nemi relatives ɗinta. Samir zama ya yi dirshan a bakin kotu yana kuka sharshar da hawaye. Hakika yau mutuwar dad ɗinsa ya dawo masa sabo. Ashe dad ɗin Aisar da Admiral su suka kashe masa mahaifinsa. Haidar ne ya ƙaraso ya dafa sai yana ɗago kai, suka rungume juna. Take Haidar ma ya ji hawaye na bin kuncinsa.
Haidar ya soma faɗin, "Samir, ka kasance ɗa na gari. Hakika yau da mahaifinka na da rai zai yi tinƙaho da kai. Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Your dad is in better place, Samir. Yau waɗanda suka yi sanadiyyar mutuwarsa ga tasu ta zo, sannan za su girbi abin da suka shuka." Samir ya share hawayen idanuwansa kafin ya ce, "Haka ne Haidar, na gode da kalamanka." "Haba barista, ni ya fi cancanta na miƙa godiyata a gare ka. Duk da kalami kawai ba za su isa nuna maka irin godiyar da nake maka ba. Na hantare ka, na ci zarafinka, na wulaƙanta ka. Duk da haka baka fasa kyakkyawan ƙudurinka a kaina ba. Samir, thank you once again." "Please Haidar, ka daina min irin wannan godiya haka. Ni da kai ‘yan uwa ne." Muryar mama suka ji tana faɗin, "Wannan haka ne ‘ya'yana." A tare Samir da Haidar suka jiyo. Mama na tsakiyar Sadi da Sumi ta ƙaraso ta riƙe hannun Samir da Haidar ta ce, "Alhamdulillah, yau Allah ya kawo mana ƙarshen wannan shari'a. Allah ba zai bar zalunci ya tabbata a doron ƙasa ba. Yau azzalumai za su fara girbar abin da suka shuka tun daga nan duniya har su isa masaukinsu a lahira. Allah ya daɗa ɗaukaka gaskiya a duk yadda take, sannan ya kawar da ƙarya a duk inda take." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Haidar ya ɗan dube su ya ce, "Mama, Hani, I need to go and see her. I can't stay here any long." Gaba ɗayansu suka sa dariya ganin tsayuwar motar su Hanifa. Haidar ya ɗan harari Samir ya ce, "This is not funny, barista. May I have car key? If you can give me a ride kuma fine. Mu je ka kai ni na gan." Bai gama rufe baki ba ya hango ta a guje ta nufo sa. Ai shi ma a 80 ya nufe ta. A tsakiya suka haɗe, ya kuwa rungume ta tare da ɗaga ta sama yana juyi. Su mama da su mami, su inna har ma da su Sumi, me za su yi banda dariya? Hatta Abba sai da ya dara. Sun jima suna rungume da juna kafin ya ɗago face ɗinta yana kallo. Kallonsa take ita ma babu ko kifta ido.
"Yaya Haidar, what did the judge said?" Hancinta ya ɗan ja kafin ya ce, "Ba kin ji sentence ɗina ba? Yanzu haka An barin na miki sallama ne before a tafi da ni. No, no, that cannot be. Ganin ta soma wuri-wuri ya sa shi saurin rungume ta cikin jikinsa kafin ya ce, "Easy, beautiful, kaki min asara biyu, ke da unborn ɗinmu. Baki san ɗazu da kika yi fainting cikin kotu, ni ma ba da tuni na zaune ba." Yaya Haidar, ka faɗa mun please, me ake ciki? Shiru yayi kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ɗaga ta sama yana faɗi, "I am free man." Wani ƙanƙame sa ta cikin jikinta, hawaye na ƙoƙarin fito mata, ta ce, "Oh Allah, alhamdulillah, sauran fa ina suke?" Sai sannan ya juya inda ake shiga da su Admiral bayan ambulance. Ita ma kallon sa tai, suna gani aka ta sake su. Har lokacin Haidar na rungume da Hanifa, a hankali ya sake ta, ya nufi gaban su Admiral. Kamar ba zai ce komai ba, ya kuwa kai masa wata wawan naushi a fiska, sai da ya rurkusa a wajen. Haidar ya ɗago sa kafin ya ce, "This is for Hanifa, Latifa and Aisar. Didn't I told you? Eventually, you will get what you deserve. Now, the time has come, sir. You will pay for each and single crime you had committed. Ka sani, Allah baya mulki da zalunci, za ka je ka tarar da abun da ka shuka, miserable coward." Admiral bai iya cewa komai ba, aka tasa ƙeyarsa cikin ambulance. Hanifa ta ƙaraso ta saka yatsunta cikin nasa, murmushi ya yi sanda ya jiyo da dubansa gare ta. Kamar ba za su bar kallon juna ba, haka suka yi. Inna ta taɓe baki ta ce, "O Mero, na ga duniya, za ku zo mu tafi ne, ko kuwa za ku cinye juna da kallo ne kamar taurarin cikin fim?"
Haidar ya ɗan dube ta ya taɓe baki kafin ya ce, "Ƙara ki zan shigar don kina ƙoƙarin raba soyayya, don kina ƙoƙarin raba auren soyayya, kuma na san duk kishi ne ke damun ki." Taɓe baki Inna ta yi ta jawo ƙannensa kafin ta ce, "Ka gama nacinka, sai ka sakar min jikata." Haidar ya riƙe kunnensa yana ɗan ƙara, yana ɗan ƙara. Inna ta ce, "Ashe sojan ƙarya ne." Gaba ɗaya aka sa dariya, Inna har da rangaɗa guda ta shige tsakiyarsu, ta rungume su, tana faɗin, "Alhamdulillah, Allah ka cika min burina, ko yau na bar duniya, burina ya cika. Aliyu Haidar ya zama mijin Hanifa." Ba Haidar da Hanifa kawai ba, duk sauran mutanen da ke wajen sai da suka yi dariya.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.